Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kai wa Allah kai ma'aiki ka dakata a jam'iyyar nan.
Mu ƙungiyar mu ta 'yan dangwale ba ta yadda da wannan sulhu da ake cewa za a yi ba.
Ai ba wani tsagi da nake da shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zama tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta shirya tsaf domin fara sayar da fom ɗin takarar nuna ina so na kujerun kwamitin zartarwa na majalisar jam'iyyar. Sai dai wannan na zuwa ne a lokacin da 'yan jam'iyyar ke tsimayin taronta na ƙasa, wanda a nan ne za a zaɓi shugaban jam'iyyar. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, APC za ta fara sayar da fom ɗin ne daga wannan rana a sakatariyar jam'iyyar, yayin da waɗanda suka cike fom ɗin kuma za su mayar da shi ranar 19 ga wannan wata. Ko da dai wannan mataki ya jefa da yawa daga 'yan jam'iyyar APC masu kwaɗayin yin takarar na mukamai daban-daban a jam'iyyar cikin ruɗani, inda suke zargin shugaban jam'iyyar APC gwamna Mai Mala Buni da nuna gazawa ƙarara wajen fitar da tsarin mukamai na shiya-shiya, kamar yadda da yawa daga 'yan jam'iyyar APC suka aminta, inda shugabancin jam'iyyar ya gaza sanar da 'yan jam'iyyar irin tsarin da aka fito da shi da kuma wani mukami da 'yan jam'iyyar za su iya yin takara. Ko da dai akwai yiwuwar wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar su tunkari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan wannan rikici domin samar da maslaha kafin taron jam'iyyar na ƙasa. Daga nan Kano dai mun tuntuɓi daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Salisu na Inna Ɗanbatta kan ko me jam'iyyar APC za ta ce kan wannan batu.
To, ina tabbatar maka da cewar ba a fara sai da fam na waɗanda suke son su takara a man jam'iyya in an zo babban taron na ƙasa ba.
Da rahoton da aka fitar fa yana nuna kamar kishin kishin ne kenan, wata alama suka gani kenan.
To, su rahoton ban san wanda suka ce ya gaya musu ba. To kaga tun da ba su ce ga wanda ya gaya musu ba, su ce shugaban jam'iyya ba, ba su ce sakataren jam'iyya ba, ba su ce kuma ni darakta na yaɗa labaran jam'iyya ba. Saboda haka wa ya gaya musu, a ina suka samo shi?
To ina wancan korafi da ake cewa jam'iyyar ta yi shiru akan batun shiya-shiya na shugabanci bata ce komai ba?
A to ai wannan wani abu ne wanda yake na cikin gida, idan lokacin yin shi yayi za a tabbatar.
To har yanzu jam'iyyar bata tsara yadda za a yi fitar da shugabancin shiya-shiya din ba kenan.
Shugaban jam'iyya na ƙasa babu wani abu da aka matakin da aka ɗauka wanda ya warware wacce magana tashi. Sakataren jam'iyya ya faɗa ba a yi ba.
To saboda haka ba wannan magana kenan.
Ai tun da to ga inda zaka ji magana tabbatacciya, su kuma ka dawo da ita ma abin mamaki ne.
Daraktan yada labarai kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a nan Kano kuwa rikicin jam'iyyar ne ke ci gaba da ɗaukar hankali, duk da cewa ƙoƙarin samar da sulhu tsakanin tsagin G7 da kuma ɓangaren gwamna Ganduje ne ke samun taskaro, batun da wasu 'yan jam'iyyar ke nuna rashin jin daɗin su da suke ganin idan faɗan ya ɗore a haka akwai yiwuwar kowa ya rasa. A da haka ne ma muka jiyo Balaraba Ozil Bunkure wanda ya shigo wannan fili na kira ga Malam Ibrahim Shekarau da gwamna Ganduje kan su yi duk yadda za su yi su haƙura domin tabbatar da sulhu a gudu tare a kuma tsira tare.
Abin da muka yi maka a baya ko na zargi ko na wani ba daidai ba tsakanin mu da kai, tunda dan adam ne mu, kai ma dan adam ne, kai wa Allah kai ma'aiki ka yafe mana, mu ma mun yafe maka. Ba mu taɓa sanin kai masoyin talaka ba ne, masoyin duk wani mutum kawai ne kai, ko ba kole mai girma gona Kano kai masoyin sa ne.
Me yasa da a baya ba a ji kun yi wannan batu ba sai yanzu da aka ba a rediyo kayan aiki?
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kai wa Allah kai ma'aiki ka dakata a jam'iyyar nan a tsaye da maslaha guda ɗaya domin a samu ci gaban da za a ɗora kamar ina mai girma gona yake taimakon al'umman nan na jihar Kano. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kana sanata, ga kuma tsohon gwamna, ga kamalan, kai wa Allah ka maki sunanka ya ɗore kada a samu lam'a.
Sai a zauna a rashin adalcin da suke zargin za a yi musu a yi musu?
Ba nan yi adalci ba ne, a tsaya a duba duk inda za a yi a samu adalcin a yi shi matsaya ƙwaya ɗaya. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kai wa Allah kai ma'aiki muna neman maslaha a jam'iyyar nan ta ɗore, domin mu abin da muke ganin zai haushi a harkar nan. Da duk satin duniya ka bi alasar muna zama da shi Asabar da Lahadi mu faɗa wa matsalolin talakawa, i faɗi wani matsalolin da ake ganin za a gyara a harkar no Bunkure tifiya. Amma tun da aka fara rigima nan mu da Kabiru sai ta waya wayar ma amin yarga ta ozu iso ka faɗa mu da kan harkar mitin ɗin jam'iyya. To kaga wannan mujaraba haka haƙina mu ba mu samu maslaha ba, ku ba a zo ku samu maslaha ba.
In dai har ba kai ga yin wannan sulhu ba kenan jam'iyyar ku ta APC za ta iya faɗuwa a zaɓen 2023.
Ba inda za ta je jam'iyyar APC tana nan a inda take.
Me na ku na cewa lalle ai sulhu har da roƙon da Allah a zauna ai sulhu?
Ni abin da nake gada wa mai gida ka bi a lasar kullum ina ka harkar mitin, kullum mitin ɗin jam'iyya ta dawo lafiya.
Ya gagara zaman majalisa ma kenan.
To yanzu ba ma zaman majalisa ba, duk wani aikata aikata da za mu zo mu samu wanda ake ta yanzu duk Asabar da Lahadi A zauna da talakawa yanzu abin babu shi, sai magana mitin, magana mitin, magana mitin, kullun ya za a samu jam'iyyar. To kaga kai biya nasa a jam'iyyar nan ba kai kadai ba ne, dan Allah ya su kowa ma ya faɗi inda ganin zai ci gaba da mulki na, alhamdulillah.
Sai dai kuma yayin da Balarabe Ozil Bunkure ke waɗannan kalamai, shi kuwa Izzuddini ɗan alkali cewa yake ba sa goyon bayan gudanar da wannan sulhu, domin kuwa an sha su sun warke a baya.
Mu ƙungiyar mu ta 'yan dangwale ba ta yadda da wannan sulhu da ake cewa za a yi ba. Mutanen nan ba sa magana ɗaya, don haka ƙungiyar mu ta 'yan dangwale mu muna kira kawai ba wani sulhu da zamu yi da su, kawai kotu ce za ta raba mu da su.
Batu ake na tuni magana ta nisa tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren jagororin naku. In aka yi sulhun kenan ku akwai wani mataki da ku ɗauka?
Wannan mutanen fa kana gani 'yan fansho kuka suke yi, 'yan kasuwa kuka suke yi, ɗalibai kuka suke yi, duk wani wanda ka sani yana harkar business a garin nan kuka yake da gwamnatin nan. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa, saboda in dai aka ba wa ɓangaren gwamnati wannan kujera, to wallahi Allah APC ta gama yawo.
Wa'annan da kace suna kokawa ana yin aikin da su suke amfana.
Wani aiki ne wanda gwamnatin nan ta yi wanda talaka ya amfana? Kowa kuka yake yi. Dan haka muna kira ga jagororinmu Hafizu Kawu Tarauni, muna yaba masa irin gudunmawa da yake bawa masoya Osun Banjo da shi da mai bawa shugaban ƙasa shawara Bafewola, muna yaba musu irin tiritirin da suke da masoya Osun Banjo.
Batuwa ke na fa jam'iyyar APC ma kamar buzinta ya zo ƙarshe.
Wani buzinta ya zo ƙarshe? Ai jam'iyyar yanzu suke ƙanshin ɗan goma. Don haka muna kira da al'ummar jihar Kano a fito a riƙi wannan NG7, su ne wanda za su kai mu tudun mun tsira. Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Barau Jibrin Maliya, sannan da Auduwa Gabasawa da Jobe Sha'aban Sharaɗa jigo ne wannan a wannan tafiya. Don haka muna kira ga al'umma na Kano gaba ɗaya ku fito a tsaya cak sai abin da Sardauna ya ce.
Misali in dai aka kai gaba a yi wannan sulhu, ba ka ganin wa'annan wanda ka kira sunayensu ba za su samu tikiti na komawa wannan kujeru nasu ba?
To wani sulhu ake ma? Ana ma zancen jam'iyya, ɗan zago ne shugaban jam'iyya, an riga an rufe babin tsiya da tsiya tsiya.
Izzuddini ɗan alkali kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma hakan ta bayu ga Ibrahim Ara Getso da ya shigo wannan fili da tabbatar da biyayyar sa ga tsagin G7 tare da yaba Sanata Barau Jibrin.
Ni na ce mata takardar ire na yaga ta ko ta ashiru, ina gaya maka da Islamu an ce jagora Malam Ibrahim Shekarau shine jagora APC a jihar Kano. Haka ina gaya maka.
Shi mai girma gwamna mai matsayinsa?
Mu sani ba, mu sani ba. Ya fito ya ba gaba amsa.
Cewa fa kai fa jam'iyyar nan fa ta APC duk wanda yake shine gwamna shine jagora a wannan jam'iyya.
A Malam Ibrahim Shekarau jagora na gaya.
Shine gwamna?
Ta an gwamna ne Malam Ibrahim Shekarau na gaya.
Amma tsoho kace ba sabo ba.
A eh talata ne, amma talata ne na gaya maka, talata ne.
Wa yafi fawa yafi ƙarfi ma'ana tsakanin sanata da gwamna?
Na gaya maka Malam Shekarau ne shine mai jama'a na gaya maka. Ai in dai a ba mu takara su ba yan zago ko su ba mu takara sai inda a tika kai bari gaya maka wai da suna ba kuɗi 500,000 mu ba kuɗi muke buƙata a ba mu ba.
Ko dan ba baka ba ne ara.
To akan me wai suna neman a bani kuɗi har su ba mu baro ya ba mu muna da ayi addu'a bakar ko mu ne da aka ba mu za a iya ba mu. Kai bari gaya maka zaura mun kada shi, mun tala komanda mun kada shi, inuwa waya mun kada shi, alatar mun kada shi, ba ku da kowa a wannan jam'iyyar na gaya maka baro mu jama'a jin da ta sai maliya sai maliya na gaya maka ko furo ko kuma ga jin da ta ce sai Barau sai Barau. Kuma nabi na gaya maka Musa Umar Garo da Allah ba kar kuma ba ka ci tale na je Garo na je Kabo ya ka sai na yi duk ina wa mutane alheri na gaya maka. A gaya mu Musa Umar Garo a majalisa sai barin gaya maka wani abu da ina gaya maka ina tare da Sha'aban Sarana, ina tare da Dobe dan Allah ne mun Dobe ba jira dan Allah to ba da gado.
Ibrahim Ara Getso kenan daga yankin arewacin wannan jiha. Kuma gabanin mu bar wannan yanki mun jiyo Anas Hashim wanda ya shigo da faɗin sun gani a ƙasa game da jagorancin ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Na zo na miƙa saƙon godiya ta ga jagorar Rimin Gado Sabuwa, wato Barista Manir Dahiru, bisa abin arziki da yake wannan ƙungiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Wani abin arziki wa ita ƙungiyar taku?
To alhamdulillah, barista dai ya taimaki wannan ƙungiya da kuɗi da kayan aiki domin a tallafa wa matasa masu gyaran famfo na jihar Kano. Muna godiya ga kwamanda, Allah ya saka da alkhairi.
Abin da zai ba mai sauraro mamaki shine ba taɓa jin 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gadon sun shigo suna gode masa ba sai ku da kuke a nan cikin birni.
To ai duk ƙaramar hukumar Rimin Gado kowa ya sani Rimin Gado Sabuwa, domin a gabanmu Honorable ya bawa matasa ofa sama da 100, ya raba babura, ya raba ɗan ƙungiyoyi da yawa. A gabanmu mun ga wannan tallafi da yake musu. Na haka ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado ba shi da ƙorafi akan barista, domin kirarin da suke mishi maza da mata, yara da manya, Rimin Gado Sabuwa. So muna godiya ga wannan abin alkhairi da ya mana.
Akwai wani kira da kuke da shi ga shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano?
Eh, muna ga kira ga shugabanni kamar wannan tafiya ta mu portfolio local government ce muke jan wannan ragamar ƙungiya. Muna roƙon duk ciyamomin local government su dinga koyi da abin da Manir Ɗahir yake yi wa wannan ƙungiya ta matasan jihar Kano. Mu a matsayin mu na masu koyawa matasa sana'a waɗanda za su Dogara da kansu. Ciyamomi na Kano su taimaka mana da kayan aikin da za mu ci gaba da tallafawa matasan jihar Kano baki ɗaya.
Anas Hashim kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Rimin Gado. Da yake batu ake na sauke Roman demokradiyya daga ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam Madai, an je wa Hajiya Hama Ali Aware na wasu jawabai yayin taron koyar da sana'o'i da kuma bayar da jari ga mata 1000 na wannan yankuna.
A yau rana ce wacce zan kira ta babbar rana, wacce nake farin ciki da naga cewa yau zan koya wa mata fiye da 1000 sana'o'i wanda nake son ya zama na sun samu jari za su taimaka wa kansu da iyalinsu da kuma al'umma jihar Kano gaba ɗaya. Wannan abu dai muna yi ne bisa irin tarbiyya da muka koya a gurin uwarmu mai maganin kukarmu baya goya marayu, Professor Hafsatu Abdullahi Umar Ganduje, matar mai girma gwamnan jihar Kano, wacce ita ce ta yi mana koyi kuma ta yi mana nuni, domin idan ka duba duk abubuwan da suke faruwa a jihar Kano na wajen taimakawa mata da tallafa musu zama wani abu a jihar Kano, to wallahi da sa hannun uwarmu mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kano. To mu ma ganin haka ne yasa mu ma muka koyi da ita, mu ma muke iya namu ƙoƙarin, duk da dai ba za mu iya yin abin da take yi ba, to amma muna kwatantawa mu ma mu ga mun taimakawa mutanenmu da kankanin abin da muke da shi, domin mata su zama na sun dogara da kansu wajen yin sana'o'i kuma su taimakawa mazajensu ma da 'ya'yaye gabaki ɗaya. To kai dai ka gani, ba sai na faɗa ba, ka ga irin dandazon mutanen da suka zo wannan guri, mata ne dubbannai sun zo daga jihar Kano, daga garin Malam Kura Madobi, har da wanda suka zo daga Kano domin su halarci wannan flag off da muka yi na wannan koyon sana'a na mata 1000. To alhamdulillah mutane sun zo sun yi murna, hakimai sun zo, ciyamomi sun zo, babu abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan abu gashi mun yi shi lafiya, an gama lafiya, mata suna murna.
Hajiya Hama Ali Aware daga yankin Kano ta Kudu. A wannan yanki dai an jiyo Aminu Ado Osi na jawabi yayin wata ziyara da ƙungiyar farar saƙa suka kai wa jagoran tafiyar tsohon kwamishinan ayyuka na Kano Injiniya Aminu Aliyu.
Ita wannan ƙungiya ta farar saƙa waɗansu mutane ne suka ƙirƙire ta domin tunanin kawo canji a tafiyar mazaɓun Wudil da Garko. Tunaninsu na farko shine kawo wa jagoran wannan tafiya Alhaji Abubakar Likita ziyara ta girmamawa, da shi da jagororin tafiyar waɗanda suka fara asasa tafiyar Aminu Aliyu, wato 'yan goma a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ya Musa Idris, domin jaddada goyon bayansu. Sannan sun zo nan ne da koke na al'ummar Wudil da Garko domin su miƙa takarda da Injiniya Aminu Aliyu Wudil, tsohon kwamishina na ayyuka na jihar Kano. Wannan ba sun faɗa ba ne don son zuciya, sai don abubuwan da suke ganin cewa idan Allah ya bawa Injiniya Aminu Aliyu dama za a iya samun ci gaba daga irin halayyarsa da aka gani a irin al'amuran da ya riƙe. Lokacin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko Injiniya Aminu Aliyu ya ba shi MD na Karma, saboda riƙon amanarsa ya saka mai girma gwamna ya ɗaga likafarsa ya yi masa kwamishina na ayyuka da gidaje. Zamansa kwamishina na ayyuka da gidaje, Injiniya Aminu Aliyu ya kawo gunguma-gunguman ayyuka a jihar Kano, wanda har yanzu gwamnatin mai girma gwamna Abdullahi Ganduje tana alfahari da su.
Aminu Ado Osi kenan a APC ƙaramar hukumar Wudil, yankin da muka jiyo Honorable Sunusi Sarki Gida na wasu jawaban zaburarwa ga halin APC a mazaɓar Darki da ke ƙaramar hukumar ta Wudil.
Ina godiya da wannan ziyara da muka kawo muku ta girmamawa bisa yanda naga wannan guri ya tumbatse da matasa da mata. Ni na san al'ummar Darki wayayyu ne ku, kuna da wayewa da 'yan boko da 'yan siyasa a wannan mazaɓa ta ku. Ina ƙara kira a gare ku, wannan bai shi da katin zaɓe ya je ya yi. Wannan nasu ya samu matsala ya je ya gyara. Yanda na ga mata a wannan waje, kuma ina ƙara kira ga human leader nan a zaune, ku je ku wayarwa da mata kai gida gida wacce bata da rijista ta yi. Da haka ne za mu saka mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa ayyukan da ya mana tun daga kwanar Darki wannan ya tafi har garin a cika. Abinda Baba Ganduje ya ce shi zami. Muna ƙara godiya ga Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, DG na hukumar REM, bisa yanda yake jajircewa a ƙananan hukumomin Wudil da Garko wajen fito da manufofi na mai girma gwamna, wajen jajircewa a wannan jam'iyya. Mu al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Allah ya kawo ranar da za mu saka mar. Sannan muna ƙara gode wa ɗaya jagoran namu Honorable Ibrahim Zakar Sarina, sakataren jam'iyyar APC Cacce na jihar Kano, bisa yanna shi ma yake jajircewa wajen taimaka wannan ƙungiya tamu. Muna ƙara goyon bayan Murtala Sule Garo da ɗan sarki jikan sarki. In har mutum APC yake a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, yanna na ga wannan dabban matasa a ƙaramar hukumar Wudil a mazaɓar Darki, ina ƙara kira a gare ku mutane jagorori, ku zo ku taimaki wannan tafiya. Tafiya ce ta mai girma gwamna, tafiya ce ta sarki jikan sarki, tafiya ce ta Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, tafiya ce ta Murtala Sule Garo. In har mutum wayannan mutanen yake a ƙananan hukumar Wudil da Garko, to ya zo ya taimaki wannan tafiya.
Honorable Sunusi Sarkin Gida kenan daga jam'iyyar APC. APC da a baya bayan nan gwamnatin Kano ta gwangwaje 'ya'yanta da ta gomashin filaye, lamarin da Sayyada Halima ta shigo da godiya ga gwamnatin, musamman ma da ta ce hakan su ya cimma ruwa.
Murtala Sule Garo ya cancanci yabo. Murtala Sule Garo ya gwangwaje mu 'yan midiya, ya taimake mu, don haka alhamdulillah muna godiya gare shi, muna godiya ga Muhammad Garba, shi ma Allah Ubangiji ya faranta mai a rayuwa, kuma muna godiya ga PRO na jam'iyya a ruwa, shi ma Allah saka da alheri. Muna godiya ga mai girma gwamna, mai girma gwamna ikon Allah ne kai, lahi makiyanka ba yadda za su yi da kai. Ina nan ni Sayyada Halima tsoho ya takarar woman leader, da ni da jama'a na muna nan muna ta roka maka yadda zaka gama lafiya. Shi yasa
Amma wancan tallafi da kuke ta magana an bayar an bayar, su kuma ragowar al'ummar Kano fa da wala Allah dukiyarsu za a iya cewa aka baku.
Ai wa'annan mutanen yan jam'iyya dama gashi an taimake mu
yan jam'iyyar fa wasu na kokawa cewa ma ba a ba su.
Yan jam'iyya ma akwai wa'anda ma su aka fara taimaka. Mutanen gari ai da ma su ake yi wa tun fa da mai girma gwamna ya shigo ya zama gwamna tun shekara 7 da suka shuɗe baya fa yake ayyuka. Akwai wani gwamna da yayi aikin da mai girma gwamna yayi a Najeriya? Mai girma gwamna yayi, wallahi Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarka, ya kare ka daga sharrin makiya. Shi yasa nake ta roƙon Allah, idan namiji ya auri mace ta gari irin goggo, kullun goggo kullun, duba yadda take taimakawa mata a jihar Kano, duba yadda take kira ga mata cewa su bi mazajen su, sannan kuma su ba 'ya'yansu da'a, duba yadda take damuwa da lafiyar mu goggo. Irin wannan hali irin na goggo, to mu yi koyi da goggo.
Ba ga Sayyada Halima ba, shi ma dai Yahaya Dahiru Riga Fada ya shigo da faɗin bayar da wancan tallafi ya tabbatar da cewa gwamnatin Kano ta al'umma ce.
In yaba mai girma gwamnan jihar Kano da kwamishinan ƙananan hukumomi da kwamishinan yaɗa labarai da kwamishinan raya karkara da birane Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, domin irin hoɓɓasan da aka yi a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, aka samu 'ya'yanmu da jikokinmu, aka ɗauki wasu muhimman kayan aiki aka miƙa.
Muhimmai kamar me?
Kuɗi. An raba kuɗaɗe masu nauyi wanda kowanne ya ishi mutum sana'a. Da tun farko ma haka aka faro, da yanzu duk a Kano gaba ɗaya babu wata hayaniya ko guda ɗaya.
Amma a baya ana ji kana tare da tsagen da ke jayayya da ɓangaren shi gwamna Abdullahi Ganduje, wato kana maganar gidan Sanata Barau Jibrin.
A'a, ai ba wani tsagi da nake da shi. Ni ina tsaye akan gwamnatin jihar Kano. Idan na gaya maka abin da gwamnatin jihar Kano ta mun yanzu sai kai mamaki. Musamman mai girma gwamna ya tsara sakandare 140, yanzu babu yanda zan yarda a yi min turin da kaka mutu. Kuma ni ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Wancan magana da ake yin ta ta baya kwata-kwata a yanzu babu zancen ta, bana tare da waccan tafiyar da ake tsammanin ina cikin ta.
Kana tare da
Ina tare da mai girma Abdullahi Umar Ganduje da kuma jam'iyyar APC ta jihar Kano da shugabanninta gaba ɗaya.
Yahaya Dahiru Riga Fada kenan dattijo a jam'iyyar APC. Kuma kan wannan gaba Salisu Sa'idu Hasken Zaitawa ya shigo da faɗin in dai batu ake na sharɓar roman demokradiyya, to fa suna da abun faɗa ga gwamnatin Kano.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, Khadimul Islam kuma Khadimul Umma, wannan irin tagomashi da wannan gwamnati ta yi mana mu masu maganganu a kafafen yada labarai, mu tsofaffin masu magana a kafafen yada labarai da ma sababbin mu, wannan tsari da gwamnatin jihar Kano ta ɗauko ta juya akalarta gurin tallafawa masu magana a kafafen yada labarai tun da demokuraɗiyya ta zo ba a taɓa yin irin wannan tsari a gwamnatocin mu a nan jihar Kano ba sai akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, wannan tsari da wannan shiri da gwamnati ta hau kansa ya dire har mazaɓa har ƙananan hukumominmu, domin gwamnati tana yin aikace-aikace na alkhairi wanda yake taɓa talaka kai tsaye, yake taɓa kuma na ƙasa kai tsaye.
A gefe guda fa an ce wasu ma ba su ji kililin kililin nan da kuke ta batu ba.
Sai dai a samu kuskure, amma duk wanda ka san ya taimaki Baba Ganduje ya tsaya a tsarin nan na Dr.
Abdullahi Umar Ganduje na gwamnatin jihar Kano, babu wanda wannan kabakin arziki bai sadu da shi ba. Mai girma gwamna, dama ka ce wannan shekara shekara ce ta sulhu. To muna kira ga mai girma gwamna, saboda makiya da suke son su gan mu a rana a tsarin wannan gwamnati, muna ba da shawara a matsayin mu na ƙananan yara kuma ƙananan mabiya masu kuma son gwamnatin nan ta ɗore, wanda ka za ka kawo mai girma gwamna a sulhunta da kai da dukkanin wani ɓangarori a jihar Kano. Duk waɗanda suke ganin an musu ba daidai ba, mai girma gwamna a neme su a siyasance, a mu'amalance, a zamanta. Ai shi sulhu duk inda yake alkhairi ne. Mai girma gwamna masanin alkur'ani ne.
Salisu Sa'idu Hasken Zaitawa kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Birni. Daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, shugaban ƙaramar hukumar ne Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa. Aka jiyo shi na wasu jawabai yayin buɗe makarantar sakandaren 'yan mata a garin 'yan Shana a wani zagaye na bikin cikarsa shekara guda a kujerar mulki.
Wannan aiki da kuke gani a gabanku, ginin makaranta mai bene mai ajujuwa guda huɗu da stores da offices, wadda muka gina muka gama 100%. Wannan aiki ya lashe kuɗi naira miliyan 31. Muna mai wannan dama ina gaya muku, wannan ɗan kwangila mun biya shi baya bin mu kokobo. Kuma bayan wannan kuɗi da aka kashe, sai muka ba da umarni muka ce maza maza a ɗebo kujeru guda 80 a zuba a kowane aji, kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni. Ba a son muga 'ya'yanmu suna karatu a ƙasa saboda muhimmancin nan na ilimi. Wannan aikin makaranta shine aiki na farko da na fara rubuta mai girma gwamna ina so, saboda muhimmancin wannan maza ba a guri na. Kuna sanar da ɗaya daga cikin iyaye wanda ɗanku ne, wanda shugaba ne, jagoranmu ne a wannan mazaɓa yake, kuma kullum yana magana akan dukkan Kumbotso gaba ɗaya, ba ma yan shana kaɗai ba. Kuma alhamdulillah yau gashi mun zo mun gama wannan aiki 100%, kuma za mu buɗe shi a yau domin 'ya'yanmu ɗalibai su zo su shiga wannan ajujuwa inda 'ya'yan masu kuɗi suke zuwa makarantu masu tsada. Haka muke son 'ya'yan 'yan uwanmu talakawa su zo su shiga sabon gini, sabuwar kujera, sabuwar makaranta, sababbin malamai. Ina tabbatar muku babu wata makaranta ko nawa ake biyan ta da tsada da gininta ya fi ginin wannan makaranta kyau. Ina umartar sakataren ilimi na wannan karamar hukuma da ƙaro ƙwararrun malamai a wannan makaranta.
Kammala jawabin Honorable Hassan Garba Ƙauyen Farawa ke da wuya, sai Honorable Abdulmutallib, kansilan ayyuka na yankin, shi ma yi nasa jawabin.
A wannan rana, rana ce mai mahimmanci, rana ce ta tarihi, rana ce wacce al'ummar wannan gari ba su taɓa tsammani da tunani za su samu irin wannan tagomashin wannan gini, gini mai ɗauki da ajujuwa ɗaya ɗaya guda huɗu ba, domin aƙalla shekara ɗaya ɗaya, aƙalla sama da shekara 30 muna neman wannan aiki, amma Allah ya cikin ikonsa sai a wannan lokaci Allah ya ba mu dama shugaban ƙaramar hukuma ya zo samar mana da wannan ajujuwa har guda huɗu a wannan blok. Kuma ina tabbatar muku shugaban ƙaramar hukuma wannan aikin da yi ɗaya ne daga cikin akalla sama da 150 wanda ya ƙaramar hukuma. Tun safe ayyuka muke zuwa muna dubawa muna buɗewa, don haka shi na ya samu damar ƙara zuwa ba sai yanzu. Kuma ina tabbatar muku shugaban ƙaramar hukuma a shirye yake, yana tare da ku 100% al'ummar wannan gari da wannan balaba. Akwai manya-manyan ayyuka da yake da kyakkyawan zato da kyakkyawan tunanin zai aiwatar mana su a wannan mazaɓa, tun da ba aiwatar da su ba, amma akalla ba a kasara ba akwai wannan hanya da take damunsa, ya tabbatar mun ya ce tana gabansa, tana ɗaya daga cikin hanyoyin da take ci mana tuwa ƙwarya. Za amfani da wannan dama, akwai kyaututtuka da ƙungiyoyi da suke so su bayar wa shugaban ƙaramar hukuma, za mu kira ɗaya bayan ɗaya su zo su bashi.
Honorable Abdulmutallif, kansilan ayyuka na ƙaramar hukumar Kumbotso. Wala Allah kuma hakan ce ta baiwa ambasada Mansur Haruna dan da dama wajen shigowa tare da yaba ƙoƙarin shugaban ƙaramar hukumar Birni Honorable Faiz Alfindiki, musamman ma da ya ce ya ciri tuta ta fuskar gudanar da ayyuka na alheri.
Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala, sannan miƙa godiya ta ga mai girma Honorable Jagora Faiz Alfindiki, masoyi ga mai girma gwamna, masoyi ga mai girma goggo uwan mutan Kano, babu shakka masoyi ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai, bisa cikar shekara ɗaya da ya akan kujerar shugabancin karamar hukumar Birni. Babu shakka wannan shugabanci da Alhaji Faiz Alfindiki ya shugabanci ne mai nagarta, shugabanci ne mai mutuntaka, wanda ba taɓa samun shugaban karamar hukuma karamar hukumar Birni da ya abubuwan alkhairi da mai girma Faiz Alfindiki ba. Hakika Faiz Alfindiki ka ciri tuta, ka fitar da al'ummar jihar Kano kunya, ka fitar da al'ummar karamar hukumar Birni kunya, ka fitar da mu kunya waɗanda muke magoya bayan ka, masoyanka, aminanka. Hakika wannan shugabanci da kai a karamar hukumar Birni ya zama abin alfahari a gare mu, ya zama.
Zama abin goyi a gare ga ya zama abin koyi ga al'ummar jihar Kano. Ubangiji Allah ya sanya albarka da nutsuwa a wannan shugabanci da kai. Ubangiji Allah ya kawo matsayin da yafi wannan, Allah ya riƙe maka hannu, Allah ya sanya albarka da nutsuwa a wannan jagoranci.
Ambasada Mansur Haruna Dandago kenan, hadimi ga mataimakin gwamnan Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki dai kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.